الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
أو يخشى.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
أسمع.
أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata, yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2024. Mun haɗa farfajiyar wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, da ke nan cikin unguwar Dosa cikin garin Kaduna a kuma jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tunatar da junanmu a cikin littafin Allah da kuma wato karatu a cikin littafin Zadul Muslima. Wannan tafsirin namu na yau shine darasi na nawa? Shine darasinmu na tara ko? To, tafiya sannu sannu kwana nesa. Muna cikin Suratul Munafiqun kamar yadda kuka sani. Mun karanta ayoyi daga na farko har zuwa na takwas, mun fassara iya abin da ya sawwaka a gare mu. Sannan kuma za mu tashi aya ta tara, wanda insha Allah ta'ala a yau za mu karkare suran. Idan Allah ya ba mu dama sai mu shiga cikin Suratul Taghabun, in kuma lokaci bai ba da ba sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Da haka za mu tashi ya ayyuhal ladina amanu. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Je ka.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Na'am. Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Duk wanda ya aikata haka kuwa, to waɗannan su ne taɓaɓɓu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, sannan ya rinka cewa, ya Ubangiji na, me ya hana ka saurara min zuwa wani ɗan lokaci na kusa, sai in ba da gaskiya in kuma zama daga cikin bayi na gari. Sai Allah ta'ala ya rufe sura da cewa, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah kuwa ba zai taɓa saurara wa wani rai ba idan ajalinsa ya zo. Allah kuwa masanin abin da kuke aikatawa ne. Bayan munafukai sun faɗi abin da suka faɗi a baya, sun yi tozarci ko sun yi izgilanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai. Idan ba ku manta ba, a jiya duk mun karanta daga cikin faɗin su, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kan ku ciyar da wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun dare sun watse in sun ji wahala. Kaga anan Allah ta'ala ya siffanta munafukai da siffar rashin ciyar da dukiya, sannan kuma da hana masu yunkurin ciyarwan su masu ciyar. Sai nuna wannan siffa ce ta mutanen da suke asararru. To bayan Allah ta'ala ya gama da su, ya faɗi makomansu da irin abin da ya tanada musu, yanzu sai juyo kan waɗanda kuma Allah yake ji da su, waɗanda Allah ya zaɓe su, waɗanda ya san su ne kishiyoyin munafukai ɗin, wanda su ne muminai. Kishiyar munafurci shine imani. To da Allah ya gama magana akan waɗanda suka yi asaran rayuwarsu ta hanyar tozartar da rayuwarsu ba tare da taimakon addini ba, da ƙoƙarin hana ma masu taimakon addinin su taimaka, sai Allah ya jiyo kan muminai domin su ya kubutar da su, ya faɗakar da su akan wancan mummunan hanya, kar su biye mata, domin ba hanya ce da take bullewa ba. Sabili da duk abin da mutum ya zo da shi duniya a nan dai zai bar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abubuwa uku suke bin dukkan mamaci a gidan duniya. Duk wanda ya mutu, dukiya tana raka shi, akalla ko likafanin da ke jikinsa kuɗi ne, makarar da aka ɗauke shi da kuɗi aka yi ta, sannan kuma wanda za su bi shi su ma akwai dukiyoyi tare da su, kaga motoci ko mashina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma dangin mutum ma suna raka shi. Duk yanda mutum ake da saɓani da shi da kaza, da ya mutu zaka ga an ɗan sadu da dai ko yaya ne, sai kaga sai an je an raka shi, yan uwa ko mutane wanda aka yi zamani tare da su. Sannan sai na uku shine aikin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wayarji uthnani wayarji uthnaini, guda biyu za su dawo, su ne dukiya da mutane. Babu wanda zai zauna da mutum a cikin kabarinsa duk yanda yake son shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana da shi da cewa alwa'izu samit, wa'azi mai shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya da sahabbansa, sai ya hangi ana jana'izan wani mutum ana rufe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita cikin sauri har yana tuntuɓe, ya je gaban kabarin ya duka yana kallon yadda ake tono ana diga kap kap kap, kana ji ana ku gyara can, ku buɗe nan, tsawon ba zai kai ba, ku ƙara zurfin, miƙo cebur, kai sadiga, matsa kai da kake yamma, zuba ƙasan ta nan wurin. Wannan duk kusa wanda zai shiga kabari sai ya ji wannan maganan galibi. Haka za ka ji kap kap kap, shikenan. Idan tana kwana a gidan miliyan 100, to yau ga gidan da kyauta aka bata, sai dai ayyukanta su yalwata shi ko su tsuke shi, ko siyar da wurin ba a yi, kyauta ake ba kowa. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mutum yana jin hatta ƙaran takalman wanda suka kawo shi sanda suke komawa. Ana ajiye mutum zai ji cap cap, in ma ka iya sanin takun ɗanka ko kawunka kana ji gashi can, shi kuma ya tafi, ba sauran kuma zama, ba sauran abin nan na tare. Wanda Allah sallallahu alaihi ce dangi za su tafi, dukiya ma za ta juya ta tafi, sai ya rage saura aikin mutum. Kamar yadda hadisin Albara bin Azib radiyallahu anhu ya kawo a ƙarshen hadisin yake cewa idan mutum mutumin kirki ne, za a siffanta masa ayyukansa da fuskan mutumin kirki kyakkyawa mai kyan gani. Idan mamaci ya kalle shi bayan an gama mai tambayan kabari, zai ce: "Man ant? Wane ne kai? Ka zo da fuska irin fuskan mutanen kirki." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ce da shi: "Ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai, ni ne wannan sallan da ka kiyaye, ni ne wannan zumuncin da ka sadar, ni ne wannan taimakon marayun da ka yi, ni ne wannan sulhun da ka yi tsakanin wanda suka samu saɓani, ni ne wanda sadakan nan da ka yi a lokacin da ranka na so ka haƙura ka ba wani, ni ne wanda ka karanta ƙur'anin nan." Duk haka Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Ya ce zai ce ni ne aikinka na ƙwarai. Idan kuma mutum kishiyan haka ne, zai zo da mummunan fuska. Mutum a kabari wallahi zai ce: "Wane ne kai wannan mai bakar fuska da ganin ka baka zo da alkhairi ba?" Sai ya ce: "Ƙwarai da gaske, ni ne munanan ayyukanka." Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda ya mutu ko a yau ne kam ya ga wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, domin hadisi ne ingantacce. To da wannan Allah subhanahu wata'ala da yake ya san duniyan, ya sanya mana ita ba matabbata ba ce, hanya ce ta zuwa a wuce a yi kasuwanci, ko dai mutum ya abin da Allah ke so ko ya asarar lokacinsa. Allah ya tsare mu. To shine sai Allah ke faɗa mana muhimmancin lokaci ga muminai, saboda sai amfani da lokacinsu ba irin yadda munafukai suka yi ba. Ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Ya nuna cewa waɗannan abubuwa guda biyu suna iya shagaltar da mutum su nisanta shi da Allah, kamar yadda kuma suna iya amfanan mutum ɗin zuwa ya samu kusanci zuwa ga Allah. Dukiya tana shagaltar da mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa guda bakwai, ya ce duk wanda abubuwa bakwai ɗin nan suka shafe shi, suka same shi, to zai wahala iya samun rahamar Allah, sai dai taimakon Allah kuma. Daga cikin abubuwa bakwai ɗin ya faɗa, ya ce ghinan mutghiya, a wadata da ke sa mutum girman kai, wadatan da ke sa mutum ya ji duk abin da bai yi ba kawai bai so ba ne, har yana ganin shi ya fi ƙarfin komai da kowa saboda ƙoshi da wadata. To irin wannan zakatar da mutum yana ta hidimta wa dukiya ya manta da lahiran shi. Sai mutum ya shagaltu da tara duniya, alhalin kabari yana gab da kwashe masa kafafuwa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wannan ya same shi, ko au faqran munsiya, ko talauci mai mantarwa, duka biyun ba su da daɗi. Idan dukiya za ta yi abin da Allah ke so, to madalla da ita. Idan kuma talauci zai sa mutum ya bi Allah, shi ma ba aibi ba ne. To amma dukiyar da ke sa mutum ya manta Allah ita ce wanda ba a so. Ina fata muna tare. Sannan 'ya'ya, su ma 'ya'ya suna da amfani, suna kuma da cutarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 'ya'ya da mata suna sa mutum tsoro, suna sa shi rowa. Aka ce menene tsoron? Ya ce ba ka ganin ɗayan ku idan ya tashi zai sadaka, sai zuciyar shi ta ce fa baka biya ma wani, baka yi ma wani kaza, baka yi ma wani kaza ba. Yanzu ka ɗaga za ka ba wata, za ta ba marayu a tamfa, kila sai a ce to ke fa yar autarki ba har yanzu ai bata samu ɗinki ba, ce to bari Allah kai mu babban sallah. Ko ba a samun haka? Ana samu. Duk mutumin da ya ware zai kyautan 100,000, in ba ya sauri ya gaggauta ba, in bai kai wasa ba, wallahi a 10,000 zai kare. A 10,000 za ce ta kawo maka uzurruka, kuma uzurrukan da ba za su taɓa karewa ba. To wannan yana ciki. ‘Ya'ya suna sa mutum ruwa, suna sa shi tsoro, suna sa shi tsoron kada ya bar su cikin talauci, alhalin ya manta Allah ne mai azurtawa. Suna sa shi ruwa, alhalin ya manta shi ma wani ne ya rasa sannan shi ya samu. To saboda haka su ma arzikinsu a wurin Allah yake, ba a wurinka ba. Allah subhanahu ta'ala ya san cewa an sanya ma mutane son ‘ya'ya. Zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina ko Wal qanatiril muqantarati min adh-dhahab wal fidda. Allah ya san ɗabi'an mu ce. To a nan sai ya ce kada su shagaltar da ku. Kaga ma'ana bai haramta dukiya ba, bai haramta 'ya'ya ba, amma abin da aka haramta, kar su ɗauke ka daga hanyar Allah. Kar su ɗauke ka daga hanyar Allah. Idan Allah ya baka dukiya, kai abin da Allah ke so da ita. Idan Allah ya baka 'ya'ya, kai musu tarbiyya na addini, ka tabbatar suna bin Allah, ka jajirce, ka tsaya akan haka. To wannan yana amfani. Shi ma Imamu Muslim ya fitar da hadithi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ɗan adam idan ya mutu ayyukansa suna yankewa in banda abu uku. Na farko, sadakar da mutum zai bari ce ta gudana a bayan rayuwarsa, tamkar yana raye ne yana aikin lada, za ta ta bin shi. Na biyu shine mutum ya bar ilimi wanda ake amfana da shi. Ilimi kowane iri, ko da na sana'an koyar da sabulu ne, kika ce a kawo 'yan marayun nan ki koya ma wasu 'yan mata su samu abin yi, mu kuma mu ce to in kin koya musu, in sun yi aure sai mu ba su dan jarin abin da za su iya tsayuwa a kai. Kin ga yanzu kin kawo ilimin da aka amfana. Ko ki koya musu haɗa mai, ko ki koya musu saƙa, ko ki koya musu kitso, ko ki koya musu lalle, da yana cikin ilmin yuntafa'u bihi. Bai takaita akan ilimin addini kaɗai ba, duk da na addinin shine jigo kuma shi yafi kowanne daraja da matsayi. Amma ko kafinta ne ɗauki yara marayu a layi yana taimakon su, ku zo an kun taso makaranta, ku zo ku koyi sana'a, wannan ilmun ne yuntafa'u bihi. In mutum ya bar duniya, matukan yaran nan suna nan suna amfana da wannan ilimin, tabbas lada yana zuwa maka ga kabarinka. Allah ya ba mu iko. To shine abin da Allah ta'ala ya faɗa a ce kasu ɗauke ku gabanin shagaltar da ku ku bar ambatan Allah. Wannan ya nuna ambatan Allah daraja ne ga dukkan mumini. Duk mai imani wanda ke yawan ambatan Allah, alaman shi ba munafiki ba ne. So da su munafikai Allah ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa iya ambatan Allah face kaɗan. In ma sun tashi sallah cikin kasala da nauyin jiki suke tashi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Kwarai dan Gombe. To so da haka wannan ayan tana nuna cewa mutumin da ke yawan ambatan Allah ba munafiki ba ne, dan maganar munafikai aka gama a baya. Nan kuma an ce kar su ɗauke ku daga ambatan Allah. Kaga ashe wanda bai ambatan Allah kuma yana nuna cewa ya fara kwankwasa ma munafurci ƙofa, yana so ya shige ta. Wannan ko matsala ce, ko shakka babu. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ce duk wanda ya aikata haka kuwa, ya fifita dukiyansa akan lahira, ko ya fifita 'ya'yansa akan lahira, ko ya zaɓi kishiyan ambatan Allah, baya ambatan Allah, Allah ya ce to waɗannan su ne taɓaɓɓu, dan ya ce ulaika humul khasirun, ma'ana ba za su samu rabo a cikin gidan aljanna ba. Ya Allah, kai mana tsari, ka sa mu muna daga cikin wanda za ka yi musu rahama. To sai Allah ya sake kwaɗaitarwa a gaba, duk da a can da ya ce kada su shagaltar da ku, kaga yana nuna muku ku yi abin da Allah ke so da dukiyan da 'ya'yan. To amma sai sake keɓance magana saboda muhimmancin saƙon da Allah ke so mu fahimta, ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Kaga Allah na nuna dukiyar ba taka bace, arzikin ba taka bace. Kuma a ayan Allah yana nuna ba lallai ne dukiyar ta dawwama a hannunka ba, dan in ya so ya amsa ya maida ma wani, kana kallo zai tafi wurinsa. Wanda ya amfana da shi ya amfana. Dan adam zai rinka cewa mali, mali, mali. Annabi sallallahu alaihi ya ce mutum zai cewa kuɗi na, kuɗi na, dukiya na, ina da miliyan kaza, ina da gidaje kaza, ina da motoci kaza. Annabi sallallahu alaihi ya ce akwai abin da yake naka in banda abin da ka ci kai kashin shi, ko kai abin da Allah yake so da shi, su kadai ne naka. Duk wancan ƙirga figures kake yi da nambobi, kana kirgawa ne, amma ba lallai ne naka ba ne. Ta yiwu duk wasu za a kasafta masu gaba da shi, amma kai kana ta tsayawa ba kai abin da Allah ta'ala yake so da shi ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi tambaya ya ce wane ne ya fi son dukiyar magada fiye da dukiyar kansa? Suka ce mun fi son namu, in ji sahabbai. Ya ce to nakun fa shine wanda kuka ci kuma kuka taimaki addinin Allah da shi. Duk wanda ba wannan ba, ba naka ba ne, na wani ne, zaka tafi ka bar masa. Shine sai sahabbai suka faɗaka da wannan, da wannan suka yi ta sadaka suna taimakon addini. To shine a nan Allah ta'ala shi ma ya ce a ciyar. A wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ciyarwa da sallah da karatun Ƙur'ani a wuri ɗaya, domin ka gane ɗabi'a ce ta mutanen kirki tun kafin yau. A wurin da yake cewa innal ladhina yatluna kitaballahi Wa aqamus salata wa anfaqu mene mimma razaqnahum ko sirran wa alaniya. A gaba ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah subhanahu ta'ala ce waɗanda suke ambatan Allah, suke karanta littafin Allah, suka tsaye da sallah, suke ciyar da abin da muka azurta su a fili da ɓoye, to irin waɗannan suna wani irin kasuwancin da babu faɗuwa a cikinsa. Duk kasuwancin da za ka yi a duniya sai an ce maka akwai riski a ciki. Riskinsa wani kaji an ce 5% is very low, wani a ce kai riskin fa is 60%, saboda custom na iya riƙe kayan. In dai kayan suka tsallako boda, to ana buƙatar shi nan da nan za a siye, kuma minimal za ka iya cin riban miliyan kaza. Amma riskinsa shine idan boda ba kyau, to ana iya riƙe kayan ya shekara 3 ma baka ga kayanka ba. Duk duniya akwai riski a kowane kasuwanci, amma ban da na ambatan Allah. Shi kadai ne Allah ta'ala ce yarjuna tijaratan lan tabur, kasuwancin da ba faɗuwa, babu lalacewa a cikinsa. Saboda duk wanda ke ambatan Allah, ko bai iya ba, inda yana koyo yana da lada, ko bai iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Mutumin da ya goge a karatun Qur'ani yana tare da mala'ikun da suka riƙe Qur'ani a Baitul Izza tsawon shekara 23. Mathalul ladhi ehin ka tuna karatun ku kenan na muktasar ko? Ai ka gudu daga ajin. An kai babi 40, kai daga 23 ka gudu, da kai da Aminu duk kun tsere. Gida suka kira ka ba, ina ganin ka a makaranta wata ran ana yi. Kun gane ko? Littafin da muke hadda ne, duk sun tsere 'yan samarin nan da kuke gani. Da da su aka fara, waɗanda suka riƙe wutan za sun yi babi 40 da wani abu. To ai dai sun muku nisa, sai kun yi da gaske. 'Yan yaran nan duk sun tsere muku. Da yawa sun gudu, amma wanda suka tsayan kuma sun rabauta. Wallahi sun tsere ma na bayan ka, yanzu sai dai a muku sabon aji dan ba su anku ba ne su sun tafi. To da wannan ya sa kaga ka ɗauke min tunani. A nan sallallahu ya ce almahir bil qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda yake gwani a cikin alqur'ani yana tare da mala'ikun da suka riƙe alqur'ani a Baitul Izza tsawon shekara 23 da aka saukar da shi zuwa ga manzala sallallahu alaihi wasallam. Muna maganar cewa ambatan Allah ba asara a cikin sa ne. Shine sai yake cewa wallazi yaqra'uhu, wanda ke karanta alqur'ani, wa yatata'u fihi, yana inda inda a cikinsa, yana ta da baki da kyar, ya hada da kyar, ya hada can, ya tsallake maddi, ya dawo ya gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ma bai asara a wurin Allah ba, falahu ajran, yana da lada biyu. Ladan wahalan Allah zai biya wahalan, ba a asara a wurin Allah. Sannan kuma da ladan haruffan da yake karantawa. To a nan shine Allah subhanahu ta'ala yake kwadaitar da mu cewa ɗayan mu ya ciyar, kada sai mutuwa ta zo rinka cewa ya Ubangiji na, me ya hana ka saurara mun zuwa wani ɗan lokaci na kusa, sai in ba da gaskiya in kuma zama cikin bayi na gari, wa akun minas salihin, in kasance a cikin bayi na gari. Ashe ya nuna daga cikin siffofin bayin Allah na gari suna ciyar da dukiyansu a gidan duniya kamar yadda suke ambatan Allah. To sai Allah ta'ala ce ina ai an makara, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk wanda kaga bai mutu ba, lokacin sa ne bai yi ba. Allah ta'ala ya ce duk wata rai idan lokacin ta ya zo ba za a taɓa saurara mata ba idan ajalinta ya riga ya sauka. Kuma Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Malamai suka ce a waɗannan ayoyi Allah ya tsawatar da muminai game da koyi da halaye na munafukai masu shagalta da rashin ambatan Allah. Ya gargaɗe su cewa kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su ɗauke musu hankali game da ambatan Allah subhanahu wata'ala, wato abin da ya shafi sallah da sauran farillan musulunci da zikirin Ubangiji. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar musu cewa duk wanda dukiyarsa da 'ya'yansa suka shagaltar da shi game da bin abin da Allah ya wajabta masa, to waɗannan sun tabbata asararru a lahira, wanda suka yi asaran kawunansu da iyalansu. Hasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama kenan. Sai kuma Allah ɗaukin sarki ya umurce su da su ciyar daga cikin dukiyoyin da Allah ya azurta su da su tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayansu, a lokacin ya rinka yin nadama akan sakacin da ya yi, har ya rinka roƙon Allah cewa ina ma ya ɗan jinkirta masa zuwa wani ɗan lokaci kaɗan don ya yi amfani da shi ya ba da sadaka daga dukiyarsa, don Allah ya zamto ciki, don ya zamto cikin wato bayan Allah na ƙwarai.
Wanda suka kyautata ayyukansu. To ba daman komawa. Idan an tafi lahira ba a dawowa duniya. Ko waya ba a bugowa. Ballantana ka san me ake ciki ko a baka shawara a ce ko fa dage ku yi da gaske ko a kiyaye abin nan, babu. Yanzu wani ya je Kano, kana so ka je Kano gobe, kana iya kira ka ce aka ga kasuwan za ta shigo, ko ya ce gaskiya babu kaya, kar ka zo, za ka yi asara. To lahira ba wanda zai ce maka ai kaza kayo. Allah subhanahu wataala, akwai sahabban da aka kashe su a wurin yaƙi su biyu, da Jabir nake tsammani cikin su. Da aka kashe su sai Allah ta'ala ya da musu da ransu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Allah ya tambaye su yanzu me suke so, mutuwar shahada suka yi. Suka ce ya Allah, muna roƙonka alfarma kaman haka. Na farko, ka maida mu gidan duniya saboda mu gaya masahabbai cewa alkawarinka gaskiya ne, mu ba su labarin abin da muka gani. Sannan na biyu, idan za mu sake dawowa, tunda mun san tabbas za mu mutu, to ka sake ɗaukar rayuwarmu ta hanyar mutuwar shahada ba ta wata hanyar ta daban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce da su alkawari ne, duk wanda ya iso nan baya yin ribas, motan ba ta ribas, gaba kawai take, D ne babu R a cikin akanta. Sai Allah ya ce wannan duk wanda ya taho bai komawa, amma saboda ƙaunar da nake muku zan sanar da su saƙonku, duk wanda ya ji abin da na faɗa zai zo ya cin muku, duk wanda ba ku gan shi tare da ku ba kar ku tambaye ni game da al'amarin shi. Shine sai Allah ya saukar da faɗinsa cikin surati Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Sai ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin ko lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Duk wanda ya tafi lahira bai dawowa. Inda da wanda zai dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko sahabban sannan waɗanda Allah da kanshi ya tambaye su me suke so, suka ce suna so su dawo, ce ba a dawowa. To shine walan yu'akhkhira Allahu nafsa. Inda da wanda za a ɗaga ma kafa saboda ƙarfin imaninsa sahabi ne. Mu a yanzu muna da abubuwa da yawa da su iya sa mu imani, mai sauƙin imani, amma sahabbai a lokacin gaskiyan yardarsu da Allah kawai sa suka yarda. Saboda mu yanzu ko waya ka ɗauka ko satellite ko jirgin sama duk ya isa ya sa ka imani. Su kaɗai waɗannan kai tunani za ka iya imani. To su lokacin su zai ce za a hau jirgi a tashi sama a ɗibi mutum 100 kaza a yi kaza, kuma da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa wallahi duk sun yarda, duk za su yarda. To Allah ya datar da mu. To anan ne Allah madaukakin sarki zai ke mayar ma duk wanda ya sakaci da martani na cewa ba zai taɓa saurara wa wani rai ba idan ajalinsa ya zo, rayuwarsa ta duniya ta zo ƙarshe, ta zo ƙarshe kenan. Kuma Allah masanin abin da suke aikatawa ne, zai kuma saka kowa gwargwadon aikinsa mai kyau da mummuna. Malamai suka ce akwai darussa guda huɗu da za mu iya ɗauka ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Na farko shine haɗarin dukiya da 'ya'ya idan har suka shagaltar da bawa daga ambatan Allah. Yanda suke da amfani kamar yadda muka faɗa, suna kuma da cutarwa. Idan mutum bai amfani da dukiyarsa inda Allah yake so ba, ko bai ma 'ya'yansa tarbiyya irin wanda Allah ya ce a yi musu ba. Abu na biyu shine kwaɗaitarwa akan ciyar da dukiya don Allah, dan ya ce wa anfiqu mimma razaqakumullah, wanda kuma wannan aiki siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine wajibi ne ga mumini ya ribaci rayuwarsa ta duniya wajen shuka alkhairi saboda rayuwarsa ta lahira tun kafin lokacin mutuwarsa ya riske shi. Saboda damar da kake da shi shine damar da zaka iya shuka lahirarka da ita. Na huɗu shine Allah ya sanya wa kowane rai ajalinsa na mutuwa, idan ya riga ya zo to ba za a saurara masa ba ko da daƙiƙa ɗaya ne. Duk wanda kai lokacin sai shi kenan rayuwa ta riga ta ƙare. Ina ga wannan shine iya ɗan abin da za mu iya fassarawa, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala kai mu gobe sai mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul Taghabun. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fe mana kuma ya ji kanmu da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.